Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu ya jama'atul muslimin. Barkanmu da saduwa a wannan fili na gabatar da addu'o'i bisa ga karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A tsarin Musulunci, idan mutum yana azumi sai wani ya neme shi da tashin hankali, ko wani ya tsokane shi, ko ya zolaye shi, to ba zai mayar masa da wannan zolaya ko ya ɗaga hankalinsa ko ya gaya masa baƙaƙen maganganu ko ya zage shi da shauransu ba, ko da zaginsa aka yi. To ga yanda zai mu'amalance shi, sai ya ce masa: "Inni sa'imun, inni sa'imun, ni mai azumi ne, ni mai azumi ne." Saboda Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama." Bayin Allah na ƙwarai, mutanen kirki waɗanda suke tafiya a cikin ƙasa bisa ga tsari cikin natsuwa, kuma idan jahilai suka musu wauta, suka cakale, suka neme su da faɗa da tashin hankali, ƙalu salama, sai su ce: "Mu zaman lafiya muke so, aminci muke so, ba ma son tashin hankali." To don haka ne jama'a, shi mai azumi a duk lokacin da wani ya zolaye shi, to abin da zai gaya masa kenan, ya ce: "Inni sa'imun, inni sa'imun." Domin wani in yana jin yunwa nan na azumi, kai ko ba azumi yake ba ma, in dai yana jin yunwa wani ya zolaye shi, sai ya kama kutuntuma ashar. To wannan jahilci ne, ba kyau. Ko kuma ya nema ya kai hannu ya ce zai yi duka ko ya yi mari ko ya yi zagi. To wannan wajen shari'a ne, ko a lokacin azumi ko ba a lokacin azumi ba, a matsayinka na musulmi ka yi aiki da karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka ya uwa masu azumi, mazanmu da matanmu, ko da wani zai zolaye ka, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, matukan kana azumi ya cakale ka, ka ce masa: "Inni sa'imun, inni sa'imun, ni ina azumi, ni ina azumi." Domin idan mutum yana azumi yana zagi ko yana faɗa da shauransu, ƙarshe duk zai zubar da fadala da ladan azuminsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.